Ɗaya ko mutum biyu da kake ci da su abinci da za su ci har su ƙoshi a lokacin iftar, buɗe baki ko sahur. Ba fa ana nufin wai zoɓo da za ka sa matarka ta yi a gida ko kula a leda a zuwa masallaci ko kunun zaƙi ko kaza, wannan aikin alheri ne ba ƙwarai da gaske. Amma wannan abu da ake so a karantar shi ne za mu ji hadisi da maza da yake magana ciyar da mai azumi, a ci da shi abinci, ya ci ya ƙoshi ya tashi. Allah ya sa mu dace. To kun ga me shi sa wasu ƙasashe wanda suka fi mu ainihin fahimtar addini, haka zan ce sun fi mu da san addini, suka yi tanadin kuɗin da za su yi sadaka ko ciyar da mutane abinci a Ramadana tun kafin. Tun zai ware wasu miliyoyi ya ce wannan abinci zai yi tun daga farkon Ramadan har ƙarshe don ciyar da masu azumi. Wasu za a ga har suka aka rubuta sunayen su, wasu kuma wani khairiyya ne na foundation, za sa foundation ɗinka a ciki, kamfanin da zai akwai waɗanda suka yi haka. To ko baka yi ba, don ba lalai ba ne kai shelar aikin da kai na alkhairi. To amma me, shin kayi wannan tanadin cewa eh, ni ma zan yi alkhairi, zan ciyar, zan yi sadaka a watan Ramadan kwana 30 ko fiye da haka ba? Ya kamata ku tunani. Ibn Abbasin, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ajwadan nasi, ya fi kowa kyauta, sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, ya kuma yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadan, shine ya kawo Jibril, lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa ya same shi. Wa kana yaqaw Jibril fi kulli layla min Ramadan fa yudarisuhu al duk dare mala'ika ya karɓi darasa, ya bita abin da aka saukar masa gaban mala'ikan da yake zuwa da wahayi duk dare. Kun ga shi sa malamai suka sunan dama da cewa kowane yini ku karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, domin watan Qur'ani, shahru Ramadan da zai unzila fihi Alquran, watan Qur'ani. So samu ne kamar darasin hukumar ta gabata, sauke Alƙur'ani cikin watan, so samu an bai shi wannan. Kuma wannan ma dalili ne da wasu malamai suke ganin a iya tafsiri ko darasin Qur'ani, darussa a watan Ramadan. Daga mala'ika yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su yi darasi, mudarasa ta ainihin Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da mala'ika yake zuwa mashi ya fi kowa alkhairi, kamar sakakkiyar iska da take shiga hancin kowa. Ma'ana alkhairin manzon Allah bai taƙaita ga musulmi ba kawai, yana baiwa musulmi, yana baiwa wanda ma ba musulmi ba, wanda ya sani da wanda ma bai sani ba. Ashe in tashi alkhairi kai wa kowa. Masu gadin gidan kan ba musulmi ba ne, kar ka musu alkhairi. Masu gadin estate ɗin ko ba musulmi ba ne, kar ka musu alkhairi. Wani ya wuce gate estate ya fi 100, amma bai taɓa ɗaukar ₦100 ya ba wani. Ta wannan ba mai halin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zala ba haka yake. Shi alheri shi kowa yana shaida kowa, sallallahu alaihi wa sallam. To kun ga wannan a watan Ramadan da Allah yana ninninkawa ne. To abin da wannan hadisi yake kira mu shine ga Ramadan ya zo, mu ninninka, mu yi ayyukan alkhairi ba iya. Ita sadaka tana ɗaukaka ne, tana samun matsayi babba saboda zamani da lokacin da aka yi ta, kamar dai sauran ayyuka. In an yi sadaka lokacin Ramadan, tana ɗaukaka, darajar tana ɗaukaka, kuma ladan na girmama saboda watan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fattara sa'im, wanda duk ya ci da mai azumi, kana lahu mithlu ajrihi ghayr annahu la yunqas min ajri as-sa'im shay. Za a baka kwatankwacin ladan wannan mai azumi ba tare da an hana shi mai azumin ladan shi, za a rage mishi komai ba. Kar ka manta kai ma ka yi azumi, ka samu ladan azumin ka, ka samu ladan azumin. Malamai suke cewa, Ibn Taymiyyah cikin Ikhtiyarat Fiqhiyya yake cewa ma'ana tafdilihi shine an tushabbi'ahu, ka ƙosar da shi, ka ba shi abinci ya ci ya ƙoshi. Ba wai kamar yadda ainihin ustazu kuke sai mutum ya sai dabino leda ɗaya ƙwaya shida a ciki, zai raba mutane biyar ɗaya ɗaya ɗaya, shi kuma ya ci ɗaya. Wai shi yana gani ya samu ladan mai azumi biyar. Ba ka dai samu ladan kayan aikin alkhairi. Wannan kuskure fahimta. Ba ma wanda ya ce ka ci dabino ƙwaya, wannan kuskure. Maza da yana cin tamara jami'i kuma wajen Larabawa yana cin, ashe dole sai ka ci ƙwaya uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 zuwa sama, witri, odd number, ba wai ƙwaya ɗaya ba. Cin ƙwaya ɗaya wannan kuskure, rashin fahimtar Larabci. To ka raba mutane ƙwaya ɗaya ɗaya ɗin, in ya baka ɗaya karɓa ka ci, Allah ya saka, sai wani ya ƙara maka ɗaya, in ka samu uku sai ka ci, ka samu abin da wannan kuma wanda ya baka dabino ƙwaya uku ba wai ya samu ladan azumin ka ba ne, ya samu ladan ya yi aikin alkhairi a watan Ramadan. Wanda zai samu ladan azumin shi ne wanda zai ci da kai ka koshi. An fahimci wannan? Ko irin da take away da na fara ko babba cika ko ba nama, abinci aka ce ka ci ka koshi. An fahimci wannan? In kuma ya koshi ba za ka hana shi neman abin kwaɗayi ba. Da yawa ya ce bari ya je sai nama, amma dai ba wai ya je sai abinci ya ci saboda ya riga shi. To ka samu ladan shi. Irin yadda ake a ɗan kulla kunu ko zobo, this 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 ɗin na zuwa na raba ainihin mutane suna da baka ci da mai azumi ba, ka yi aikin alkhairi a watan, ka samu ladan. To ba dole ba ne sai na ci da wani ce mutum 100, 300 ba. Idan mutum biyu zai iya ciyar da su su koshi, to mutum biyun nan zai ci da su abinci na samu ladan. Ganawa. Amma idan na ba mutum 200 kunun zaƙi, na samu ladan na yi alkhairi, na ba mutane sadaka har 200, amma ban samu ladan azumin su. Yana da kyau mu bambanta. Kan mutum ya je sai ba da biyu ne na raba shi ba ya samu ladan. Ka samu ne, ka dai samu ladan sadaka, ka yi sadaka. Sadaka. Allah ya samu dace.